Tarihin bunƙasar Kano. A yau za mu duba tarihin Sarkin Kano Gijimasu ɗan Warisa da muhimmin aikin da ya yi na ginin ganuwar Kano, wato Badala, wadda ake kira Kano Ancient City Wall a Turance. Tarihi ya nuna cewa an fara gina ganuwar birnin Kano ne a ƙarni na 12, wato tun daga shekara ta 1095 zuwa shekara ta 1134, wato 1095 AD to 1134 AD a Turance, a lokacin mulkin Sarkin Kano Gijimasu, wanda shine sarki na uku a jerin sarakunan Kano, kamar da Kano Chronicle, wato kundin tarihin Kano, ya nuna. Lokacin Sarkin Kano Gijimasu, birnin Kano yana ƙara haɓaka da bunƙasa cikin kasuwanci, noma da sarrafa kayan abubuwa na yau da gobe. Wannan ci gaban ya janyo buƙatar samun ingantaccen tsaro don kare birnin daga hare-hare da barazanar maƙiya ko mayaƙa daga wasu yankuna. Don haka ne Sarkin Kano Gijimasu ya ɗauki matakin gina ganuwa domin kewaye garin Kano baki ɗaya. An fara aikin ganuwar Kano ne daga wani waje da ake kira Rariya, wanda yanzu yake tsakanin Ƙofar Ɗan Agundi zuwa Ƙofar Na'isa. Sai aka juya zuwa yammaci, aka yi zuwa Ƙofar Adama, sannan ginin ya ci gaba da zuwa har Ƙofar Tuji, wadda yanzu kusan ta ɓace ko kuma babu ita. A ranar farko ta aikin fara ginin ganuwar Kano, Sarkin Kano Gijimasu ya yanka shanu har guda 100 domin ciyar da ma'aikata da masu aikin ginin ganuwar, abin da ke nuna girman lamarin da kuma halayyar niyyar ci gaba ta Kano. Dalilin tsaro shine babban dalilin da ya sa aka gina ganuwar Kano. Ganuwar na zaman iyaka tsakanin cikin birni da wajen birni. Idan da hari ya zo na yaƙi a waje, ganuwar za ta daƙile farmaki har sai an samu shiri. Ganuwar Kano kuma na nuna wayewar kai, fasaha da tsarin gine-ginen gargajiya na Hausawa a Kano. A cikin bangon ganuwar ana iya ganin irin yadda fasahar gine-gine da kayan amfani suka dace da wannan zamani. Alamar mulki da haɗin kai wannan ganuwa ta kasance domin sa. Ganuwar tana nuna ƙarfin siyasa da ƙarfin tsarin mulki a Kano a zamanin da. Kowanne sarki da ya hau mulki a Kano akwai irin gudunmawar da ya bayar wajen gyarawa ko faɗaɗa ganuwar Kano. Wannan ya nuna haɗin kan sarakuna da jama'a wajen raya gari. Matsayin ganuwar Kano ba iya Kano ba ne ko Afirka, har ma a duniya. A cewar masu binciken tarihi na duniya, ganuwar birnin Kano na ɗaya daga cikin manyan abubuwan tarihi da suka fi jan hankali a yammacin Afirka. Har ma UNESCO, wato dai ƙungiyar kare al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta taɓa la'akari da saka wannan ganuwa ta birnin Kano cikin jerin abubuwan mamaki na duniya, wato Wonders of the World. Ganuwar Kano tana da ƙofofi 15 waɗanda ke aiki a matsayin shigowa da fita daga birnin Kano. Kowace ƙofa tana da nata tarihin da muhimmancinta. Ga waɗannan jerin ƙofofi kamar haka: Ƙofar Kansakali, Ƙofar Waika, Ƙofar Dawanau, Ƙofar Ruwa, Ƙofar Mazugal, Ƙofar Wambai, Ƙofar Mata, Ƙofar Nasarawa, Sabuwar Ƙofa, Ƙofar Ɗan Agundi, Ƙofar Na'isa, Ƙofar Gadon Ƙaya, Ƙofar Famfo, Ƙofar Duka Wuya, Ƙofar Kabuga. Wannan tsarin ƙofofi ya ba da damar tsari da tsaro da kuma sauƙin tafiye-tafiye tsakanin Kano da sauran garuruwa. To a taƙaice dai, ganuwar birnin Kano ba kawai bango ba ne da aka gina domin tsaro. Ta kasance alamar tarihi, ci gaba da al'adu na mutanen Kano. Tana daga cikin shaidun cewa Hausawa sun kasance masu hikima da basira tun kafin zuwan Turawa. A yau da yake ganuwar na rushewa sannu a hankali, yana da muhimmanci gwamnati da jama'a su haɗa kai don kare wannan gadon tarihi domin ya ci gaba da zama haske ga al'umma da kuma duniya baki ɗaya.
Domin wannan ganuwa tana ɗaya daga cikin alfaharin Kanawa a tarihi. To jama'a, wannan shine bayani na tarihin ginin ganuwar Kano wanda aka fara ta zamanin Sarkin Kano Gijimasu Ɗan Warisa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba a tarihin bunƙasar Kano domin ci gaba da kawo muku bayanai akan yadda Kano ta bunƙasa a tarihi. Mun gode, sai an ku.